Dakta, mai tambayar farko yake cewa ya yi tambaya kuma yana sa ran an bada amsa, baya kusa, amma yana son dakta ya amsa mai wannan tambaya. Yake cewa, akramakallahu, ahlul kitabi na yanzu idan suka musulunta, shin su ma za su samu lada sau biyu kamar yadda ake faɗa a karatu, ko ba sa cikin waɗanda za su samu wannan lada?
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahlul kitabi na wannan zamani su ma za su samu wannan lada yanki biyu kamar yadda yake a ahlul kitabi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka'idar shari'ar musulunci shine duk abin da aka rataya, duk hukunci da aka rataya shi akan sifa, to koyaushe aka samu wannan sifar, wannan hukunci zai tabbata. Tunda abin da sifar ta ce shine wato thalathatun yutawna ajrahum marratayn, mutum uku za a ba su ladan su wato har sau biyu. Daga ciki aka faɗi cewa mutum daga cikin ahlul kitab da ya imani da annabinsa, sannan kuma ya yi imani da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ai na wannan zamanin suna yin Trinity, suna cewa Isa dan Allah ne, ai na wancan zamanin ma su ma haka, tunda a wancan zamanin shine aka sauka musu laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ɗayan wato guda uku ne, to waɗannan hakika sun kafurta. To haga ba tun yau ne ba suke kan wannan karkata, amma duk da haka aka faɗi wannan hadisin. Saboda haka su ma na wannan zamanin, tunda hukuncin arata shi ne da wannan sifar da kasancewa wasu ahlul kitab, su ma ahlul kitabi ne. Shi yasa ɗin ai kaga kamar yanda a wancan zamanin ya halatta a auri matansu, ya halatta a ci abincinsu, to hakan ma hukuncin yake har wannan zamanin. Wannan ijma'i ne na musulmi cewa za a iya auren matan ahlul kitabi. A musulmi zai iya auren mace yar ahlul kitab, ba yahudiya ko ba nasariya. Wannan ijma'i ne na malamai.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.